Sun biɗa da sunna ne. Ba a raddin ɓanna da ɓanna, ana raddin ɓanna ne da gaskiya. Wannan shine ka'ida da ke sa Allah ya taimaki mutane. Shi yasa duk abin da aka yi wa Annabi a garin Makka, da aka kore shi daga garin, da ya dawo daga baya isa mu nasara, Allah ce masa yi: "Wala yajrimannakum shan'an qaumin ala ko an saddukum anil masjidil harami an ta'tadu." Yayya wasu mutane da suka hana ku shiga ɗakin Allah mai alfarma, Allah ya ce kada ku ƙi musu adalci. Sai ya ce a'a, ku yi musu adalci, adalcin shi zai kusanta ku zuwa ga ainihin wato tsoron Allah. Da haka Allah sai ya ce mu taimaki juna akan aikin da'a ga Allah, kada mu taimaki juna akan aikin abin da yake saban Allah subhanahu wata'ala ne. Wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata a ce mutane sun fahimta kuma sun kiyaye. So shi yasa zaka ga hatta zage-zage, ni bana goyon bayan sanda duk aka samu wani dan biɗa ya hau social media ya kama duk wanda zai kama ya zaga cikin malaman sunna, wani ya zo ya biye mai a ta zage-zage. A ɗauko aƙidun a littafi, karantu, warga za su ta fuskar dalili. Ba kowa ke iya taraka ba a wannan fuskar, amma in zagi za ka yi, to kusan kowa na iya zagi, kun ba makarantar da ake zuwa koyo shi ko kuwa. To wannan shine abin da ya kamata a ce mutanenmu sun ainihin wato fahimta, sun gane. In ka ce za ka biye masa a yi ta zage-zage, to dama wani dama cikinsu bai da abin da zai sai zage. Maganar ka dai kan a gidan karatu ba ta warwarwa. Shi yasa akwai maganganun da mun sha taɓa su, kuma wallahi suna kallo, amma wallahi maganganun ba sa taɓa, saboda magana ce ta ilimi ba ta zagi ba. To da ka biye musu sun yi zagi, kai ma ka ce a ai ka ja haushi, bari ka zo sai ka rama. To shikenan, dama su suke a sauka daga layin karatu a koma layin mai zage-zage. Da zaran an sauka daga layin karatu an koma zage-zage, to yaushe ne mutane kuma za su gane gaskiya? Eh, kaga ba lokacin da mutane za su gane gaskiya. Shi yasa tausaya musu ya kamata a ci gaba da yi da jan hankalinsu. Ba zagi da cin mutunci da ashariya shi zai warware matsalar ba, karatu ne zai warware ainihin wato ita matsalar da aka shiga ciki. Abu na ƙarshe da zan rufe da shi, akwai ɗan uwa Malam Uzairu daga Sakkwato. Malam Uzairu ɗaya daga cikin matasa ne a da'ira ta sunna waɗanda suke ƙoƙari. A mutumin Wurna ne, tana kusa da Sakkwato. Wani abu ya kawo shi cikin garin Sakkwato da yamma, dare bai maye ba. Ya ɗauko waya zai buga Malam Asadus Sunnah a More. To kawai daga nan wasu mutane suka zo suka damƙe shi, suka jefa shi mota, suka sa salatif suka rufe mai baki. Malam, suka kai shi wani guri, suka aske mai gemu, suka sa kibir suka daddake shi, suka ƙwace mai waya. 'Yan kuɗin da ya taho da su zai sai magani don ya koma inda ya fito, suka ƙwace kuɗin. Wala Malam Asadus Sunnah ya ce min ko da ya je kan shi, saboda yanayin yadda ya canza, wallahi bai gane shi ba sai da ya magana. Saboda haka kuma ba fa da daddare fa, da yamma fa. Kuma a unguwar da abin ya faru ana ganin tana daga cikin unguwanni da suke da security da tsaro a jihar Sokoto, amma wannan abin ya faru da rana irin wajejen ƙarfe 5. Saboda haka muna kira zuwa ga 'yan uwa su yi wa shi ɗan uwa addu'a, Malam Uzairu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi lafiya. Don an faɗa min cewa yanzu haka idansa ɗaya, na turo man yanayin jikinsa na gani, har da guba poison sai da suka ba shi ya sha. To Allah ya sa an yi saurin zuwa asibiti, an shanyo kan abin da wuri. So ‘yan uwa, a yi masa addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi lafiya, Allah kuma ya tsare nan gaba. Wannan shine abu na farko.